Muna Suratul Jasiya. A jiya mun tuƙe bayaninmu ne kan ayar nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake horon masu imani da su yi rangwame ba ma akan musulmi ba, akan waɗanda ba su fatar haɗuwa da yinin Allah, bi ma'ana akan kafirai. Ko kafirai ana so kai musu rangwame, domin babu shakka rangwamenka ɗaya ne daga cikin hanyoyin da ake kiransu zuwa ga addinin Musulunci. Wanda wasu malamai suka ce an shafe wannan ayar tun lokacin da aka hore annabi da yin jihadi, to tun lokacin aka bar yin rangwame ga waɗanda suke kafirai. To babu shakka mafi kyawun magana shine har yau ayar tana nan ana aiki da ita. Abin da aka shafi a cikin ayar shine kafirai waɗanda suka tsokani musulmi, har tsokanar ta kai haddin da musulmi ba su iya addininsu na musulunci, fitina ta girma ta kai matsayin fitina, to musulmi su yaƙe su. Idan sun yaƙe su, sun kama abin kamawa daga cikinsu, suna iya kuma su yi mitin tsakaninsu, in ma su bautar da su, in ma su yafe musu. Kamar yadda ya faru a lokacin yaƙin Badar, kamammun yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gitta su ga sahabbai, ya ce ya za a yi da su, wancan ya ce a yi kaza, shi ne Abubakar As-Siddiq ya ce a yafe musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yulinu quluba man yasha min ibadihi hatta takuna alyana min al-lini. Allah Maɗaukakin Sarki yana lallausar da zukatan waɗanda ya so daga cikin bayin shi har sai sun fi kaɗa, sun fi taushi yin taushi. Yana nufi da Abubakar As-Siddiq. Duk da yake da wahayi ya sauko, ya daidaitar da ra'ayin da Umar ya bayar. Amma kun ga har ra'ayin Umar idan muka lura akwai rangwame a cikin shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da cewa man amila salihan fali nafsihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce man amila salihan fali nafsihi. Kada mutum ya yi zato horon shi da ake na ya yi sallah, a hore shi ya yi azumi, a ce ya fitar da zakar dukiyar shi, a ce ya yi aikin hajji, ya fita jihadi, ya yi aiki kaza na addini, ya yi aiki kaza. Kada ya zaci cewa malaman da suke horon shi su yake ma wannan aikin. Domin kun san da dama daga cikin mutane, akwai wanda idan ya wani aiki na addini, sai ya riƙa dibin kamar malaman ya yi ma. Zai riƙa cewa ai na ba da kaza ko kuma na yi kaza ko? Wani ma har gori yake muku, ya bayar yana dibi kamar ku ya yi ma. To Allah Maɗaukakin Sarki yake karantar da shi a nan, ba malamai ya yi ma ba, kuma ba annabi ya yi ma ba, ba sahabban annabi ya yi ma ba, ba Allah ya yi ma ba, kan shi ya yi ma. Domin ko sakamakon abin nan a yinin kiyama zai koma ne a kai ne. Wanda ya aiki na alkhairi zai ga sakamako na alkhairi. Domin ko a yinin kiyama zai shiga cikin tawagar nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai ma jagora zuwa ga tafki Alkautsar. Tafki ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya fi zuma zaƙi, ya fi madara fari, wanda ya sha daga gare shi bai koma jin ƙishirwa har abada. Kofunan da suke kewaye da tafkin Alkautsar sun fi taurarin da suke cikin sama yawa.
Annabi ya ce wa ana faratukum ila haudi, ni zai muku jagora zuwa ga wannan tafkin nawa. Jama'ar annabi ce za a je a yi wani launching haka a cikin aljanna, shugaban wannan launching shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga su Abubakar As-Siddiqul Akbar zazzaune, ga su Umar Al-Faruq zazzaune, ga manya-manyan malaman musulunci waɗanda suka bi Allah. Sa'an nan ga ka cikinsu ana shan tafki Alkausar, la haula wala quwwata illa billah. Wanda ko bai yi aiki nagari ba fa, wa man asa'a fa alaiha. Allah Maɗaukakin sarki ce shi ko wanda ya munana aiki a nan duniya, idan an ce ya ciyar da dukiyar shi saboda Allah, sai ya ji kamar an kunna mishi wuta a zuciya. Idan an ce ka tashi ka je zuwa ga sallah, hayya ala sala, hayya ala fala, sai ji duniya baƙin ciki da ɓacin rai da dufare da sunu ya taso mishi, wai don an ce ya je gana da Allah. Amma idan shiriri ta tashi ta duniya fa, sai kaga shine liman. In ma bai zamo limami ba to yana a safun gaba. Babu wata shiriri ta duniya da za a ɗauro face tare da shi ake ɗaura ta. To wanda ya irin wannan aikin, kada ya zaci cewa yana cuta ma malamai ne. Malami ya yi wa'azi ya ce abi Allah, a riƙa yin sallah, a yi azumi, a ciyar da dukiya fi sabilillah. Ya ce ba za mu yi ba. Malam, kun ce mu yi sallah, to ba za mu yi sallan ba. Kun ce mu yi azumi, to ba za mu yi ba. Kun ce mu ciyar da dukiyarmu, ba za mu ciyar ba. To kada ya ɗauka idan ya yi haka malaman ya cuta ma. Kada ya ɗauka idan ya yi haka annabi ya cuta ma, ko sahabban annabi, ko kuma ya ga ya cuci Allah. Aha, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa alaiha. Sakamakon wannan abin da ya aikata zai auka ne a kai ne, kai ne ya yi ma. Wallahi ainihin kiyama al'amura masu yawa za su faru, waɗanda za su tabbatar da irin rikici da tashin hankalin da waɗanda suka saba ma Allah za su haɗu da shi. Domin ku waɗanda aka kira su yi sallah a duniya suna ganin ba za su yi ba, suna zato kamar wani suke cuta mai idan ba su fito aka yi sallah da su ba. Yinin kiyama Allah Maɗaukakin sarki zai sa a kira su. Za a kira su ila sujud, zuwa ga wannan sujuda, amma ba su iya su yi sujudan, saboda dukkanin ƙasan jikinsu ga baki ɗaya za a miƙar da su, ba su iya dukawa. Ƙashin bai zai miƙe ya game tare da ƙashin ƙafafuwa, don haka ba zai iya duka ba. Sai Allah ya ce to can duniya ana kiran ka kai sujuda kaki, to yanzu idan kana so a yafe maka faɗi ka yi sujuda. Ba zai iya ba. Za su ga azaba nau'i daban-daban daga cikin azabobin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi. Wallahi azaba ce wadda Allah ya tanadi wadda la yu'azzibu azabahu ahad. Babu wani ɗai daga cikin talikai wanda ya taɓa yi irin wannan azabar. Wala yuthiqu wathaqahu ahad. Kuma babu wani wanda ya taɓa yin ɗauri irin ɗaurin da Allah Maɗaukakin sarki zai ma ‘yan wuta. Duk yadda ka ɗaure mutum, idan ya mutu dole a fitar da gawa ko? Sannan shekara nawa za ka ɗaure shi? To a wuta idan Allah ya ɗaure mutum, ba zai mutu cikin wannan wutan ba. La ya mutu fiha wala ya haya, bai mutuwa a cikinta balle ya huta, wala ya haya, sa'an nan bai rayuwa a cikin wutan balle ya huta. Zai ci gaba da rayuwa wadda take tsakanin bainal mauti wal hayat, tsakanin rayuwa da mutuwa. Rayuwa ce ta kaskanci, rayuwa ce ta wahala. Tun ma a fagen miƙewa farfajiyan ƙiyama, wallahi bambanci zai fito. Domin ku wasu fuskoki ana miƙewa za a gane su alaiha gabara, ƙura ta lulluɓe su, wulaƙanci ya lulluɓe su, su ne waɗanda ake kira ga sallah ba su zuwa, su ne waɗanda ake kira ga azumi ba su yi, su ne waɗanda suna da dukiyar zuwa haji ba su zuwa, su ne waɗanda ba su fitar da zakka, su ne waɗanda ba su ayyuka na alkhairi daban-daban da musulunci ya tanadi. Wallahi su ne waɗanda idan ana wa'azi ma a unguwa zai yi tsuki, sai ya kwashi jarida shi ya buga mota ya gaba.
Domin shi a gare shi wa'azin ma public disturbance ne. To a wannan yinin na kiyama za su tashi fuskokinsu da ƙura, wujuhun yawma izin alaiha gabara, tarhaquha qatara. Sa'an nan wulaƙanci da ƙasƙanci ya lulluɓe fuskan. Daga dubin fuskan kasancewa mai wannan fuska yana cikin tashin hankali. Yana a haka fa zai hango mahaifin shi, gudu yake bai son ya ga mahaifin. Idan ya ga mahaifiyar gudun ta yake yi, bai son su haɗu. Kuma Allah ya ce za a gwada musu su. Yana cikin zagaye-zagaye yana noƙe-noƙe, wallahi can sai ya hangi mahaifiyar shi. Ta ɗaga kai ta dube shi, ya ɗaga kai ya dube ta, sai su soke kai kowa ya ƙyabci ya juya. Yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughnihi. Wallahi ni ne wanda babu alkhairi a cikin shi ga duk wanda bai bi Allah ba. Ashe kaga duka sharrin da ka aikata akan kai ke komawa. Sa'an nan ba sai an kai can ba, a nan duniyan ma wallahi ba za ka samu kyakkyawan ƙarshe ba. Wanda duk bai bi Allah ba wallahi ba zai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Ko da kai kaga kamar ya mutu cikin jin daɗi, ila yana da mota ko yana da motoci, yana da gidaje a ƙasashen waje, yana da gidaje a cikin ƙasa, yana da gidaje a ina, yana da, wallahi ko ka gan shi a haka ba cikin jin daɗi yake ba. Mutum nawa ne yake mallake da dukiya mai yawa, amma tashin hankalin da ke cikin ƙwaƙwalwan shi ya mishi yawa. Mutum nawa ne wanda babu kwanciyar hankali, babu natsuwa, babu jin daɗi a cikin zuciyar shi. Ku je ku ga wasu magungunan da suke sha, magunguna ne na depression, anti-depression ne suke sha, magunguna ne na depression. Depression ko ciwo ne na ƙwaƙwalwa, na rashin jin daɗi, ciwo ne na damuwa, ciwo ne na waɗanda suka shiga cikin hali na ƙaƙanikan yi. Kuma gashi can da manyan gidaje, amma ga abin da Allah ya jarabce shi da shi nan. Wani Allah ya haɗa shi da mummunar mata, ta gana mishi azaba. Wani Allah ya haɗa shi da ‘ya'ya su ta gana mishi azaba. Wani Allah ya gama shi da ciwo, ya ta wahala. Wani Allah ya gama shi da yara waɗanda suke mishi kasuwanci miyagu, su ta gana mishi azaba. Wani kuma Allah ya gama shi da bashin bankuna, ya ta wahala, har ya ƙara rayuwar shi ba a cikin jin daɗi ba. Sa'an nan mutuwar nan, ‘yan uwa musulmi, ba mu san ran da za ta zo muna ba. Wallahi baka da tabbas jiya ka kwana a gida, yau ya zan za ka kwana a gida. Ba mamaki yau ka ɗaga kanka ka ganka kwance a cikin kabari. Ko malaman sunna sun tabbatar da cewa azaban kabari gaskiya ce. Da za a haɗa duk azaba da ɗan adam ya taɓa yi ma ɗan adam wuri ɗaya, wallahi ba ta kai azaba ta sa'a ɗaya da za a yi ma mutum a cikin kabari. Babu mamaki. Wannan irin wannan ka yi guzuri na aiki na gari, ko kuma kana nan dai kana tashar holiya a duniya, kana nan garin neman duniya, abin nan da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi, alhakumu takathur, son tara jin daɗi, son tara manyan gidaje da motoci, alhakum ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai kun tsinci kanku kwatsam a cikin kaburbura. Kana nan garin nema jin daɗi, ka ba iyalin, ka ba matar, ka ba ‘ya'yan, kwatsam sai ka tsinci kanka a cikin kabari. Ga ka cikin kabari sai a gwada maka ita, ga ta can ta auri wani, suna zamnan su lafiya lau, suna tashar hole su ta duniya, ta manta da kai. Sai a ce kaga wadda a dalili da ita ne yau kake cike azaba, kaga tana can tana ta sha'aninta na duniya. Kaga ‘ya'yanka sai a nuno ma wani ma na can yana neman mata ko? Wani na can ya bugu cikin maye, sai a nuno ma a ce ko ka gan su, a dalili da su ne ka halaka, yanzu suna can dukiya ka bar musu. Masallaci da aka ce ku gyara rufin masallaci yana ruwa ba ku gyara ba, yanzu kaga ga wani bawan Allah can Allah ya kawo ya gyara rufin.
Ba mamaki ma sai a gwada maka mazauni ne, kaga yanzu gyaran da yi ga mazauni ne na aljanna. Kai kuma kiyawan da ka yi dukiya ga ta can ana ta sharholiya da ita. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi junaha ba'uda ma saqal kafir minha shurbata ma. Da duniya ta kai darajar fifiken sauro a wurin Allah, to da kafiri bai sha ko da kullin ruwa a cikinta ba, kurbi ɗaya na ruwa da kafiri bai sha ba. To amma yau ita ce akbaru hammina, mafi girma abin da muka mayan hankali. Idan aka ce ga al'amari na kuɗi yau ya taso, za ka ga mutane yadda suke ambaliya a kan shi dubu kan dubu. Amma idan aka ce ga al'amari na Allah fa, wallahi za ka ga ‘yan ƙalilan ne, waɗanda ake gani manya-manya, waɗanda ake gani masu faɗi aji, sai ka ga sun jaye tun da al'amarin Allah ne. To akwai ayyamullah, yinne waɗanda za a haɗu da Allah, yinne waɗanda mutum zai dubi gaban shi ya dubi aikin da ya aikata, wa ya ƙulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Wallahi idan kafiri ya duba zai ci ya kai cuna, ina ma a ce na kasance turɗa. Rana ce ba kai ɗan adam ba, duk da mala'iku ranan sun san rana ce mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yau mai yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa. Rana ce wadda mala'ika Jibril, Ruhul Amin, zai tsayu wal mala'ikatu da mala'ikun Allah ga baki ɗaya waɗanda babu wanda ya san adadinsu. Wallahi akwai mala'ikin da ya fi duniya girma. Duka za a tattaru a tsayu a wuri ɗaya, kaga cewa ashe Allah yana da bayi waɗanda sun fi ka girma, sun fi ka ƙarfi, duk abin da kake takama da shi sun fi ka. To duk da su la ya takallamuna illa man azina lahu Rahman wa qala sawaba. Ba wanda yake da damar ya ce uffan daga cikinsu illa man azina lahu Rahman, sai fa wanda Allah mai rahama ya ba izini daga cikinsu. Shi ma yan zai faɗi, zai faɗi gaskiya, daman kuma gaskiyar ya saba faɗi. Li'annal mala'ika la ya'asuna Allah ma amarahum. Allah madaukakin sarki ce zalikal yawmul haq. Wannan shine yini, yini kuma na gaskiya, bayan nan duniya ba. Yannan duniya da makaryaci za ka ga yana ta bunƙasa, mai bin Allah ka ga kaman yana ta tawaya, har ma a wayi gari wasu na ganin cewa kai, bin Allah ba mu ga wane ba, ga nan ya yi ta sallah, ya yi ta sallah har ya fara doro saboda sallah. Amma ga nan me ya tsina na kai ne. Yau ko ɗan mashin ɗin nashi ma gashi nan ya mutu ya kasa sayan sabo. In kuma sabo ka sa a kasa samun dukiya ga wani nan, babu bala'in da ba su yi ƙasar ga. Amma gashi nan yanzu mota nawa ya aji, gida nawa ya ba baya. Za ka ji su suna faɗin haka ko? To dama Allah Maɗaukakin sarki yana irin haka ga azzalumi. Inna Allah la yumli lizalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Allah yakan yi talala mai kamar saki daga nisa ga azzalumi. Kiyo ragon yake nan. A bashi harawa, a bashi dawa, a bashi dusa ko? Ashe akwai manufa gaba. To haka ne Allah yake musu. Hatta iza akazahu, har sai ya zamo lokacin da Allah ya damƙe shi, lam yuflituhu, bai kuce mishi. Mutuwa za ta zo mishi, ya mutuwa ta kaskanci. Mutum nawa ne ke tashi mutuwa, wallahi sai ya rufe ɗaki. Na san akwai mutane da dama waɗanda ba su bi Allah ba, waɗanda suka tashi mutuwa wallahi sai da aka rufe musu ɗaki. Akwai wanda idanu su yi jajir, fuska ta canza, yake cewa wane wallahi na san da cewa bani cikin masu samun rahama. ‘Yan uwa suna ta laƙanta mishi la ilaha illallah ya kasa, wallahi haka ya cika. Dukiyar aka rabe, matan suka je suka yi aure. Allah kaɗai sai irin yanayin da yake ciki. Shin mun fi son haka, ko mun fi son dai mu tsaya mu gyara to a nan duniya? Aikin da za mu wa Allah nawa ne? Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan shari'a, shari'a mai sauƙi. Ba mu kula da shari'ar waɗanda suka gabace mu, Waɗanda idan fitsari ya tafi fatar ɗayansu zai kama karkaran ta sai ya goge jini ya fito. Ba mu san akwai waɗanda suka zauna a haka ba. Idan fitsari ko najasa ta taɓi suturan ɗayansu, zai sa tsingaro ya goge wurin sai ya kece wannan suturan sa'an nan ya dashi. Amma mu yau gamu da shari'a as-samha mai sauƙi, sai dai kuma gamu da yawan rauni, gamu kuma da yawan kwaɗayi da son duniya. Mun kuma kamar Yahudawa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da son duniya, sun fi kowa son duniya, kuma Allah ya ce da za a rayar da ɗayansu ma shekara 1000, to ai ba za su nisantar da shi daga azabar Allah ba. Domin ku an yi waɗanda sun shekara 1000 ɗin, sun wuce, ina suke? Sai dai a karanta tarihinsu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 950 yana wa'azi, banda shekarun da ya kame ya fara wa'azi, banda shekarun da ya bayan an yi dufa na kuma. Amma yau sai dai mu karanta tarihin Annabi Nuhu. Shekarun sun yi sun wuce. Duniya da ta shekara biliyan 10 wani abu, ina maganar ‘yan shekarun da za ka yi, ko Allah ya rayar da kai? Balle al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wahala mu tsallake 60 ɗin nan ko 70. Annabi ya faɗa muna haka, yana cikin Sunan Tirmizi, yana cikin Al-Mustadrak na Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi. Annabi ya ce amaru ummati 60 aw 70, shekaru al'umma ta 60 ne ko 70, kaɗan cikinsu suke tsallake wannan. Kuma ka diba ka ga masu sama ga shekara 70 ƙwara nawa ne a cikin al'umma? Sannan ya suke rayuwar ma? Wallahi yawa yawansu ko ga dukiyar sai ka ga babu jin daɗi, babu isasshen bacci, babu idanu, wasu babu hauru, wasu babu ƙafafu, ga diabetes, ga hypertension, ga wannan ciwon, ga wancan ciwon, ba su cin kaza, ba su cin kaza, likita ya hana musu kaza, ya hana musu kaza, ga kuma tunani zunzurutu. Kullum tunanin suke da an waye gari ƙara tsofiwan suke yi, kullum ganin kansu suke kusa ga makabarta, kusa ga kaburbura. Don haka menene daɗi cikin rayuwar duniya? To anan Allah Maɗaukakin Sarki wa'azi ne yake muna. Man amila salihan, wanda ya aiki nagari, kada ya ɗauka ya yi ma wani, fali nafsihi, kan shi ya yi ma. Kun kuga akwai waɗanda sun yi aikin nagari kuma Allah ya gani ya gode ko? Ya ba da labarin su a cikin Alƙur'ani tun daga annaba har zuwa ga manzanni. Wa man asa'a, shi kuma wanda ya munana aiki fa, fa alaiha, mummunan sakamakon shi zai dawo a kan shi ne. Allah ya ba mu misalin waɗanda suka yi mummunan aiki daban-daban tun lokutan su Fir'auna har zuwa ga su Abu Lahab. Kuma abin mamaki, nasabar ka ba za ta amfane ka ba idan kai mummunan aiki. Musamman a ce mummunan aikin da kai kafirci ne, wallahi nasabar ka ba za ta amfane ka ba. Domin ku akwai mutane waɗanda suke zu nasabin, suna ‘yan manyan gidaje ne, amma ba su yi aiki na gari ba, ina suka ƙare? Abu Lahab menene matsayin shi? Wallahi baffa Annabi ne. Da Abu Lahab da mahaifin Annabi ubansu ɗaya. Amma da ya mummuna aiki, me ya kasance ƙarshen shi? Allah Maɗaukakin Sarki cewa yi sayasla naran zata lahab, zai shiga cikin wuta ma'abuciya ruruwa, ma'abuciya harshe. Allah ya mishi alƙawari zai ƙuna shi tun yana raye. Matar shi Ummu Jamil, Allah Maɗaukakin Sarki shi ma ya ce wa mar'atuhu, haka ma da matar shi, ita ma za ta shiga, Hammalatul Khatab, wadda ke ɗaukan gulma tana yawo da ita. Abu Lahab kenan fa. Ga Azara, mahaifi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da makoma Azara ko? Hadisin Bukhari, yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratu wa gabara. Hadisi ne wanda mun saba karanta shi anan. Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi Azara.
Ga Annabi Ibrahim shine Khalilur Rahman, maji daɗin Allah ne. Duniya daga Annabi Muhammad babu wanda ya daraja Annabi Ibrahim. Shine kakan annabawa, shine kakan manzanni. Amma wallahi bai iya ceto uban shi ba da ya gan shi a cikin wani mummunan hali. Yana a Sahihul Bukhari wannan hadisin. Shine hadisi na 3350, kuma shine hadisi na 4678, kuma shine na 4679. Hadisi ne a littafin Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Don haka ‘yan uwa, mu yi makan mu tattali ko mu yi makan mu guzuri. Su kan sahabban Annabi wallahi su yi makan su guzuri kuma su yi makan su tattali. Wanda tattalin da suka yi, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ga aikin su, sun yi aiki fi sabilillahi, ba su da goro in ba aljanna ba. Don haka Annabi ya ce ga baki ɗayansu ‘yan aljanna ne. Amma duk da haka ba su kuma fasa yin guzurin ba. Ga shuhada'u Uhud, waɗanda suka yi shahada lokacin yaƙin Uhud, ga kuma waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Su waɗanda suka halarci yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da dukkaninsu ‘yan aljanna ne. Ya ce su je su aikata duk laifin da za su yi, laifin nan ba zai kai su wuta ba, ‘yan aljanna ne. Amma ba su sake ba, tare da haka kuma kullum cikin aiki alkhairi suke. Wallahi tare da haka kullum cikin aiki alkhairi suke yi. Ba su taɓa jin an ce ga musulunci na da buƙata suka tsuke baki aljihunsu ba. Ba a taɓa kiran sallah ba su zo ba. Abdullahi bin Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce wallahi ku kiyaye akan sallolin nan guda biyar na farilla. Ya ce su ne sunnoni na shari'a. Lokacin Annabi mutum ya kasance bai da lafiya, amma mutane biyu za su riƙo shi tsakanin kafaɗunsu, su riƙo shi, su zo da shi masallaci domin ya halarci sallah. Ya ce wallahi idan kuka bar waɗannan sallolin za ku halaka. Yau mutum nawa ne neman dukiya ke hana mayan sallah? Ko da yake yana a cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi bin Mas'ud har yau, hadisi na 51 a Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi face ya kasance yana da mataimaka da kuma dogarawa, mataimaka waɗanda suke hidima ga taimakon shi ga ayyuka na addini, dogara kuma waɗanda suke ƙoƙarin kariyar lafiyar shi. Suna aikata abin da ya hore su su aikata, sai a samu wasu mamaya su maye bayansu. Ya kuluna ma la yaf'aluna wa yaf'aluna ma la yu'maruna. Yace suna faɗi abin da ba su aikatawa. Yan tashi ina musulmi suke gamu, ina masu son Allah suke gamu, amma ko ba su aikin na Allah. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, sa'an nan suna aikata abin da ba a hore su ba. Sharhuliyar su kawai ta duniya suke yi, in ma addinin suke yi to abin da ba a ce su yi ba ne suke yi. Yace man jahadahum biyadihi fa huwa mu'minun, wanda ma ya yaƙe su da hannun shi mumini ne. Wa man jahadahum bi lisanihi fa huwa mu'minun, wanda ya yaƙe su da harshen shi, Annabi ya ce mumini ne. Wa man jahadahum bi qalbihi fa huwa mu'minun, haka ma wanda ya yaƙe su da zuciya shi, ya ji bai son ɗabi'ar da suke aikatawa, shi ma kai ne mumini ne. Amma walaysa wara'a zalika habbata khardalin min al-iman, ya ce babu koda ƙwayar burburwa na imani bancin wannan. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniyar ta sunkuya ta kusa ta tashi, ya ce za a samu wasu samari, babu abin da a himma samarin illa su ci abinci, da sun gama ci abinci sai a je wajen wasanni. Ya ce shi kaɗai ne, idan ka tsaya kai lissafin rayuwarsu safe zuwa dare za ka tarar da haka ne kawai. Annabi ya sifanta su da cewa fa waɗannan makamasai ne na wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. To malamai suka ce man amila salihan wa mal amalu salih, menene aiki na gari?
Suka ce aiki na gari shine aikin da ke da sharuɗa guda uku. Ko da kana gani a rayuwarka wannan aiki ne na gari, in dai bai ci sharuɗa guda uku, sai ya ci. Sharaɗi na farko, dole ya kasance aiki a yi shi don Allah. Idan ya kasance an yi shi don wata manufa, don wani ya gani ya yaba ko menene, to komai girman aikin na a musulunci Allah bai da buƙatar shi. Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fawailu lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah Maɗaukakin sarki ce fawailu lil musallin. Bon ya tabbata ga masallata. Mu dubi girman sallah a musulunci, wadda ta kai ga har annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, sanyin idona, jin daɗin rayuwata an sanya shi a cikin sallah. To amma Allah ya ce bon ya tabbata ga masallata. Ashe ba yin aikin ba, sai dai waɗanne masallata, sai ce allazinahum an salatihim sahun, waɗanda suke game da sallar su marafkana ne, ba su yin sallar cikin lokaci, sa'an nan ba su kiyayewa da dokokin sallar. Sai kuma ce allazinahum yura'un, waɗannan da suke gwada ma mutane sallarsu. Idan ya tashi sallah sai ya yi alwala, sai ya ga inda aka taru, sai ya miƙe, ya kabbata sallah, da ya kammala fatiha sai ya ja bakara. Ya ce kai wani wallahi akwai sallah gare, wallahi wani akwai sallah gare, ai bakara yake jayewa kullum. Kun ga wannan riya ne ko? To masu irin wannan sallar don a gani, duk da yake Allah na son sallah, to bai son tasu. Shi na ya ce ban ya tabbata gare su. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba mu labari game da irin sharrin da ke cikin yin aiki domin wani ya gani, ba don Allah ba. Ya ce farko waɗanda za a fara yi hisabi a yinin kiyama mutane ne guda uku. Guda dai an je wajen jihadi an kashe shi. Guda ko makaranci Alƙur'ani ne, hafizi, har ya mutu bai da aiki sai karatun Ƙur'ani. Guda kuma mai kuɗi ne, duk lalurar addini da ta tashi yana cikin na gaba da suke bayarwa. Wannan fa shine aikin da suka rayu a duniya suna aikatawa. To an tashi ne kiyama sai Allah ya jawo su su uku gaban talikai, yawma tubla sara'ir. Ga duniya an taru, rana ce ta tonon asiri. To Allah Maɗaukakin sarki zai tambayi ɗaya daga cikinsu, sai a ce na farko ya gabato, ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce, ya Allah, na ƙarar da rayuwata ce wajen jihadi, na ta wajen jihadi aka kashe ni. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, to don wa ka yi jihadin? Ya ce, ya Allah, na yi jihadi domin ka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ƙarya kake yi, ka dai yi jihadi don mutane su ce maka zarumi, kuma an ce maka zarumi, an yabe ka a duniya, yabon ya ƙare can, don haka baka da rabo a gurina yanzu. Sai a hori mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi, su riƙa jan fuska shi ga ƙasa har su jefa shi a cikin wuta. La haula wala quwwata illa billah. Sai a ce ma ɗayan, kai ko matsu, ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce, ya Allah, karatun Ƙur'ani nake ta yi. Ya aka yi, ina ya ka yi karatun don wa ka yi shi? Ya ce, ya Allah, don ka na yi karatu. Allah ce, ƙarya kake yi, ka yi karatu domin a ce maka Alaramma quwwata illa billah. Sai a ce ma ɗayan, kai ko matsu, ina ka ƙarar da rayuwarka? Ya ce, ya Allah, karatun Ƙur'ani nake ta yi. Ya aka yi, ina ya ka yi karatun don wa ka yi shi? Ya ce, ya Allah, don ka na yi karatu. Allah ce, ƙarya kake yi, ka yi karatu domin a ce maka Alaramma, a ce maka hafizin Ƙur'ani, kuma an ce, don haka sakamakon kana a can duniya. Sai Allah Maɗaukakin sarki Ya hori mala'iku su riƙa ƙafafuwan shi, su ja fuskar shi ga ƙasa su jefa a cikin wuta. Ƙur'ani fa ya karanta amma kuma ya shiga wuta. Wannan na ukun fa sai ce, ya Allah, na yi ta ba da dukiyata, a rana kaza an nemi taimako na bayar, a lokaci kaza na bayar, ya ta lissafi, sai ya ƙara lissafi. Sai Allah ce, ai ba ba da dukiyar ba ne, shin dan wa ka bayar? Ya ce, ya Allah, na bayar don ka. Shi ko Allah shi ne mafi sanin komai. Allah maɗauki sarki ya ce, ina, ka dai ba da dukiya don a ce maka mai alheri, a yabe ka. Don haka a rayuwarka ta duniya an yabe ka, sakamakon ka an baka shi can a duniya, yau baka da wani sakamako a gurina. Sai a hori mala'iku, ku dubi yadda siffar mala'iku take, ku dubi yadda damƙan mala'iku take, su damƙi ƙafafuwan shi su riƙa jan fuska shi ga ƙasa har su jefa a cikin wuta. Don haka malamai suka ce wallahi babu taɓewa ga ɗan adam irin ya riƙa yin aiki ba don Allah ba. Don haka gabanin aiki ya zama aiki salihi, aiki nagari, dole na sai an yi shi don Allah. Duk laifin da kake yi wallahi idan dai baka haɗa da shirka ba, baka haɗa da yin aikin Allah don wani ya gani ba, to wallahi akwai tsammanin samun rahama gare ka ainihin kiyama. Mai shirka kaɗai ne fa idan ya mutu yana yin haka Allah ba zai yafe mishi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari. Yace a ranar kiyama idan an jefa ‘yan wuta wuta, ‘yan aljanna aljanna, sai mushrikai da kafirai su taru, su ga wasu musulmi masu laifi ga su a cikin wuta, sai su haɗa ƙungiyar kafirai a cikin wuta. Suna nunin suna faɗin, to, mi musulunci ku ya ƙulla muku, ga munan tare da ku a cikin wuta. Ashe musuluncin ku bai muku amfanin komai ba, kuna faɗin ku musulmi ne, ku menene, ga kunan cikin wuta. Wannan ya sanya Allah ya fushi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukka waɗannan da aka wannan gore a fitar da su, ya gafarta musu. Za a fitar da su ga baki ɗaya a jefa su a cikin aljanna. Idan an jefa su a cikin aljanna, za a jefa su ne suna da wani tambo baki ga goshinsu. Sai ‘yan aljanna su riƙa kiransu da suna jahannami yuna, wato foma ‘yan jahannama. Sai su kai ƙara wajen Allah, ya Allah, ana ce mana jahannami yuna, ba mu son sunan nan. Sunan nan bai mana daɗi ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa a bubbuɗe maremarin na aljanna a ce su shiga su yi iyo ciki. Da sun faɗa su yi iyo sai wannan tamban baki ya ɓace. Kun ga babu wata alama da ake gane su da ita ko? Balle har a bambanta su da saura. Sai a daina kiransu da suna na jahannamiyun. Har sai ya kasance ƙarshen wanda za a fitar a ciki fa, kamar yadda na yi bayani, mutum ne wanda bai taɓa aikata wani aiki na alkhairi ba, imani kawai ya yi, sai dai ko bai taɓa shirka ba. Duk laifin da yake yana yi amma babu shirka a ciki. Ya mutu bai taɓa aikata alkhairi ko ƙwara ɗaya ba. Shi ne za a ce to shi ne mutum na ƙarshe. Don haka ‘yan uwa musulmi, duk aikin da za mu yi mu riƙa yi don Allah. Akwai wani sirri a cikin wannan wanda ke son ya mutuwa ta gari, wanda ke son idan an zo cikin wajen ɗiban rayuwar shi, kada a izo mala'ikun nan masu fisgar ran kafiri da ƙarfi, wannan zi'ati garka ko? To akwai kuma addu'a ta samun kuɗi fa. Na yi alƙawalin zan ba da guda. Wacce ce aka fi so? Babu shakka na tabbatar da cewa kashi 70% sun fi son a samu kuɗin nan dai. To wanda ke son ya samu mutuwa ta gari, lokacin mutuwa ya cika da imani. Sa'an lokacin mutuwa mala'iku masu ɗaukar ranshi su ɗauki ranshi cikin sauƙi. To annabi ya ba mu fumula. Ran da duk ya tashi ɗibar dukiya ya bayar, to ya bayar da ya taɓoye, sadaqatu sirri kenan. Ba wata addu'a ce za ka karanta da baki ba. Aiki ne wanda za ka yi da gaɓarka.
Ka riƙa ba da sadakan amma a ɓoye. Wanda ya bayar a bayyane in yayi don Allah kuma sadakar ta yi, sai dai waccan ta ɓoye kuma tana da wani ƙari, tudfi'u ghadaballah, tana hura hushin Allah. Sai zan mutum ya mutu cikin sauƙi ya shiga cikin kabari alhali Allah yana wanda ya yarda da shi, ya tashi a cikin kiyama yana cikin yardaddi ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu a cikinsu. Ta kuɗin kuma sai a bari sai wani lokaci. To, mataki na biyu na aiki, gabana a ce aiki aiki na gari ne, dole kasance akwai horon Allah a ciki, ko kuma horon manzon Allah. Kada ka riƙa aikata ayyuka a musulunci waɗanda ba su da tushe. Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya ce, Man amila amalan laisa alaihi fihi amruna fa huwa raddun. Wanda ya aikata wani aiki bai da horonmu a ciki, to an mai mishi da aikin shi, Allah bai son shi. A wani hadisi mai ban tsoro, hadisi yana a littafin Sahihu Targhib. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wanda ya mutu yana aikata ayyuka na bid'a, ya ce Allah bai gafarta mishi. Inna Allah hajaba taubata an kulli sahibi bid'a. Allah ya sa katanga ya rufe kofan tuba ga dukkanin ma'abuci bid'a. Idan kana aikata wata bid'a to Allah bai karɓan tubanka sai ka bar wannan bid'an. Mai aikata bid'a yana shan giya, sai ce ya tuba da shan giya, Allah bai so. Ya fara barin bid'a shi Allah ke so. Idan bai bar bid'an ba Allah bai son tuban, ya ci gaba da duk saban da yake yi. Wallahi hadisi ne hasan. Don haka dole ne ya kasance aikin yana da tushe a addinin musulunci. Don shi ne babban malaminmu, ubanmu kuma kakanmu, ɗan Fodiyo, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama. Ya rubuta littafi saboda ya san ɗabi'unmu da al'adunmu mutanen Hausa. Muna da son yin ayyuka waɗanda ba a samu ba. Ga aikin da aka samu can ba mu yi ba, amma ko muna ƙoƙarin ɗebo su waɗanda ba a samu ba. Sai ya wallafa mana littafi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sharaɗi na uku na aiki kuma muwafaqatus sunna. Dole kasance aikin kuma idan ka tashi yin shi ba a karan kanka za ka yi shi ba, ba a bisa tunaninka kawai za ka yi shi ba. Domin wani an ce a yi sallah, kawai sai ya miƙe ya kama sallah kamar yadda ya ga mutane suna yin sallan. Babu wata shari'a cikin sallan nan tashi. To ba haka Allah yake son aiki ba. Allah Maɗaukakin sarki da ya shar'anta ma mutane kowane aiki, kuma sai da ya sanya manzo wanda zai karantar da su yadda za su yi aikin. Don haka ne yake horo da abi annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar shi baki ɗaya. Domin duk abin da aka hore ka kai cikin Alƙur'ani, annabi yake gwada maka yadda ake yin shi. Allah ya ce, wa aqimus salata wa atuz zakata. Ku tsayar da sallah ko ku bayar da zakka. Ya za ku tsayar da sallar nan? Da an ƙyale ku sai ku mutu, ku ƙara rayuwarku ga baki ɗayan Adam ba ku san yadda ake ma Allah sallah ba. To amma sai Allah maɗaukin sarki ya sanya annabi jagoranku, ya koyar da ku yadda ake yin sallan. Sallah shi kuma wanda ya karɓo daga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya gwada mishi lokutan da ake yin sallah. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ya gwada mishi lokutan sallah. Sallar subahin ce, la'asar, azahar, la'asar, magariba, isha, duka ya gwada mishi. Sannan ya gwada mishi adadin raka'a ko nawa ake ko cikin kowace sallah. Ya gwada mishi siffar yadda ake yin kowace sallah. Annabi ya koya daga gare shi, shi kuma sai ya zo ya ce al'ummar duniya ga baki ɗaya, sallu kama ra'aitumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Shi ne malamai suka ce duk wanda ke yin sallah da gangan bayan da annabi ke yi ba, Allah bai da buƙatar sallar shi. Wanda bai da ilimi kuma, to bai da fa wani hanzari yanzu da zai iya kafa ma Allah. Ya ce, ya Allah, ban da ilimi na shekara ɗaya ɗaya har shekara 40 ko shekara 50 a duniya. Na yi karatu engineering course kaza, na yi karatu kaza, na yi kaza, na yi kaza, amma na kasa ba sallah lokaci in karance ta. Wallahi bai zato yana da hanzarin da zai ba Allah ba.
In dai na zamani irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar suna miƙewa su yi addini, to kai na yau ban ga dalilin da zaka ba Allah ba. Ku dibi lokacin da suka rayu, ku dibi yanda ilimi yake da wahala. Lokacin su Imamu Malik, ku dibi yanda ilimi yake da wahala. Balle kai yanzu da ga abubuwa nan na ilimi cikin dare kana zaune a ɗakinka sai a karantar da kai, amma ka kasa ka nemi ilimin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Hassan ya ce, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, babu wal muslimat. Neman ilimi wajibi ne ga kowane musulmi. Idan aka ce musulmi, namiji da mace sun shigo. Don haka idan aka sake cewa kuma wal muslimat, an yi wani gwari a ciki. An fahimci wannan? Wajibi ne ga kowane musulmi neman ilimi. Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce wannan ana nufin ilmul hal. Duk abin da ya shafe ka wajibi ne ka nemi ilimin addini a kan shi. Idan kai ɗan kasuwa ne, wajibi ne ka nemi ilimin addini a kasuwancinka. Menene Allah ya halatta maka cikin kasuwancinka? Menene Allah ya haramta maka? Domin ya zan kana tafiya akan basira. Kada ka zamo mai lalabe, kai dai komai kai yayo ka kamo ka zo da shi gida. Kada ka zamo mai yan haka. Akwai ciniki daban-daban da ake a cikin kasuwanni na haramun waɗanda ga sunan sun yaɗu a ko'ina. Saboda rashin neman ilimin ya sa da musulmin da kafirai ba ka iya bambancewa a cikin waɗannan cinikayyan. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai shari'ar da Allah ya aza maka, sai zan ka ilmantu da wannan shari'a, shine ilmul hal gare ka. Matan aure da take cikin gida ta nemi ilimin zaman gidan miji, sai a samu zaman lafiya ko? Kai ma da kai auren mai gida ka samu ilimin kula da gidanka. Duka addinin musulunci ya tattalin wannan. Ɗan boko ne, ka samu ilimin tattalin da addinin musulunci ya magame da bokonka. Domin kada ka je a juyar da a gurbatar da tunaninka. Kada ka je garin boko a juyar da hankalinka. Malaman lajina adda'ima lil buhuthi wal ifta suke fatawa game da wanda ya ce zai je ƙasan waje ya boko. Suka ce to sai ya cika ƙa'idodi. Ƙa'ida ta farko ma sai ya kasance karatun da ake yi can ba a yin shi a ƙasarsu. Domin ƙasashen waje ƙasashe ne na fitina. Ba ka da uwa, ba ka da uba, ba ka da dangi a can. Kiran sallah ma ba ka ji. Ga mata tsirara suna yawo. Ga shaye-shayen giya da miyagun ayyuka. Ya ce dole ne sai ya kasance ba a abin nan ƙasar ku sa'an nan ka je can ka karanto shi. Suka ce dole ne kuma sai in al'ummar musulmi na da buƙatar wannan abin, ya kasance al'umma ba ta iya tafiya sai da shi. Sannan na uku, dole ya kasance kana da ilimi wanda kake mayyazewa ka gane abin da Allah ya halatta ma da kuma abin da Allah ya haramta maka. Sannan na huɗu, sai kana da ƙarfi imani wanda kake iya kange kanka daga sha'awa da kuma shubuhawa da take a cikin waɗannan ƙasashen. Wallahi ƙalla ne daga cikin ɗalibai suke iya cika wannan. Kuma wannan board ne na malamai professors a ƙur'ani, a hadisi, a fiƙihu, a ko'ina suna aka haɗa suka tace suka fitar da wannan fatawar. Ashe duk abin da kake na rayuwarka akwai shari'a a cikin shi. To dole ne ka nemi ilimin wannan abin ga addinin musulunci in dai har ka ce kai musulmi ne na nagari. Idan baka nema ba, ka ɓace, to ka tabbatar da cewa baka da wani hanzari da zaka buga ma Allah a yinin kiyama. Wallahi baka da wani hanzari da zaka amfani da shi a yinin kiyama. Don haka al'umman musulmi, duk abin da muke yi mu riƙa neman hukuncin Allah a cikin shi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In dai ba ku san abu ba, to ku je ku nemi waɗanda suka sani ku yi musu tambayoyi, sai su ba ku amsa. Akwai tambayoyi da dama na addinin musulunci waɗanda yau idan aka jefa maka su sai a baka cikin rikici. Waɗanda babu shakka sai ka nemi malamai, su kaɗai suke iya walwale maka su. To dole sai aiki ya cika waɗannan sharuɗan sa'an nan ake kira ne aiki na gari. Aikin da duk bai cika su ba, to.
To babu shakka wannan aikin ya tauyu, musamman in ma babu ikhlasi, to gabaki ɗaya ba na gari na ba ta kowane gefe. Idan babu horon Allah a ciki, shi ma ba na gari ba ne. Idan ba a yi koyi da annabi ba, shi ma aikin nan ba na gari ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce man amila salihan, duk wanda ya aiki na gari, fali nafsihi, to don kai ne. Adashe ne ya zuba ran kwasa, zai kwasa yana murna baki haka kunnuwa ko? Wa man asa'a, shi kuma duk wanda ya munana, fali nafsihi, to don kai ne. Wani aiki ne mummuna? Malamai suka ce aikin da yake mummuna, aikin da ba a yi don Allah ba, ko kuma aikin da Allah ya haramta aka aikata shi, ko kuma aiki na bidi'a, ko kuma aiki na shirka, da sauran abubuwa waɗanda addinin musulunci bai yarda da su ba. Wanda a taƙaice a dunkule ana iya cewa duk wanda ya aikin da musulunci bai yarda da shi ba, to fa alaiha, wabalin wannan aikin zai koma akan kai ne. Kai ne yema, kada ya ɗauka wani yema. Wani zai dibi idan ya shigo aka yi karatu addini da shi kamar ya taimaki Allah, ko kuma idan ya ɗibi kuɗi ya bayar sai ga kamar ya taɓi sama ko? Saboda yana jin duka turu yake ji da kuma bunƙasa, yana jin ya kai, to tabbatar da cewa kai ne ya ma. In ya yi don Allah zai ga sakamako a gurin Allah, idan bai yi don Allah ba kuma, to duk abin da mutane suka faɗi a nan sun faɗi shi kenan. Thumma ila rabbikum turja'un. Sa'an nan bancin masu aiki nagari sun yi aiki nagari, masu mummuna aiki su yi mummuna aiki, ila rabbikum turja'un, zuwa ga Ubangijinku ne ake mayar da ku. Akwai ranar da za a mayar da mutane zuwa ga Ubangiji, Allah Maɗaukakin sarki ya musu sakamako. Masu aiki nagari a yi musu sakamako nagari, masu mummuna aiki a musu mummunan sakamako. Sai dai masu aiki nagari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dukkaninku ba ku shiga aljanna don aikinku, zahirin aikinku kawai, sai da rahamar Allah. Don haka aikinku na gari za a zuba mishi rahama, sai zama sanadiya ga shiga aljannarku. Aka ce, hatta anta ya Rasulallah? Ya ce, hatta ana. Shi kuma wanda ya mummuna aiki, wasu kuma Allah zai gafarta musu. Yana daga cikin mashi'a ta Allah. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan bai kai ga shirka ba, Allah ya ga dama sai ya yafe maka. Sai dai kada ka sukurkuce, ka sakankance cewa ai tun da dai sallar subahim ce kaɗai bai, Allah na iya yafe mini, ko kuma ai azumin. Zuwa ga Allah za a mayar da mu, zai mana sakamako, waɗanda suka yi aiki na gari ya saka musu da kyakkyawan aikinsu, masu mummuna aiki kuma ya saka musu da mummuna aikinsu. To sai dai su masu mummuna aiki akwai waɗanda Allah ke yafe ma, su ne waɗanda ba su yi shirka ba. Za a fitar da su daga wuta a sanya su a cikin aljanna. Za mu yi karatu mai tsawo insha Allahu ta'ala ‘yan kwanaki kaɗan masu zuwa kan yadda za a ceto wasu daga cikin wuta a sa su a cikin aljanna. To sai dai wannan bai zama dalilin da zai sa mu sakankance mu ta aikata ayyukan da muka ga dama ba. Ka riƙa tunanin cewa ko yaushe akwai azabar Allah. Duk da yake kuma a tare da haka kana tunanin cewa akwai rahamar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da akalar magana. Ya komo magana kan ashaddun nasi adawatan lillazina amanu, su ne al-Yahud. Duk da yake a nan an game Yahudun tare da Nasara wuri ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad atayna bani Isra'ila alkitaba.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To anan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci Bani Isra'il, wato ‘ya'yan Isra'il, wanda kamar yadda na taɓa bayani a nan, Isra'il shine Annabi Yaƙub alaihi salatu wassalam. Wasu malamai sun ce idan an ce Isra'il ana nufin Abdullahi, Yaƙubu kuma mun san bawan Allah ne. Annabi Yaƙub ɗan ɗa ne ga Annabi Ishaq, Annabi Ishaq kuma ɗan ɗa ne ga Annabi Ibrahim. Ashe asalin abin ya taso ne tun daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an haife shi ne a cikin Iraki, don haka mutumin ƙasar Iraq ne. Sai dai ya samu jarabawa mai yawa a cikin al'ummar shi, har an jefa shi cikin wuta, wuta bata ci shi ba. Ya yi muƙabala da babban sarkin garinsu. Muƙabala ta yi zafi. Daga ƙarshe dai sai ya ga cewa zama a cikin al'ummar shi zama ne mai wahala, zama ne mai ƙunci. Don haka sai ya zaɓan makan shi ya hijira ya bar garin da yake zaune. Ya yi tunanin wace ƙasa ce zai zauna wadda zai samu natsuwa da kuma jin daɗi a cikinta. Sai ga cewa babu ƙasar da zai je ya zauna face ƙasar Siriya, ƙasar Sham. Duk da yake tsakanin Iraki da Sham akwai nisa, musamman ga irin lokacin da babu abubuwan hawa da muke da su a yanzu. Don haka, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗauki wannan tafiyar mai albarka zuwa ƙasar Sham domin ya samu matsugunin da zai iya addinin shi. Wanda wannan wani nau'i ne na hijira daga ƙasa wadda yake ba a barin ka yi addini zuwa ga ƙasa wadda ake barin ka yi addini. Allah Maɗaukakin Sarki yake ba da labari a Suratul Ankabut. Ya ce, fa'amana bihi Lutun wa ƙala.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fa'amana lahu Lutun ko? Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, wanda ke ɗan uwa ne ga Annabi Ibrahim, ya yi imani da Annabi Ibrahim, ya gaskata shi. Wa ƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce, ka gani Lut, inni muhajirun ila rabbi, lalle ni mai yin hijira ne zuwa ga Ubangijina. Zama wannan ƙasar bai yiwa saboda kaga irin abin da mutanen ƙasar suke mini, ba su bari na in bauta ma Allah. Don haka ya kwashe nashi nashi ya yi hijira zuwa ƙasar Sham. A ƙasar Sham ya cimma Falasɗinawa a lokacin suna zaune, waɗanda ko kamin zuwan shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an tabbatar da cewa sun shekara sama ga 3,000 a zaune cikin wannan ƙasar ta Sham. Ƙasa ce wadda Allah ya azurta da noma da albarkar wuri. Don haka ya zauna a ƙasar Sham tsawon lokaci. Wani lokaci sai gashi an samu fari kamar yadda malaman tarihi suke ambatawa. An samu ƙishirwa mai yawa. Don haka ya kwashe nashi nashi ya shigo cikin ƙasar Misira, nan cikin Egypt. A Egypt ne Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da baiwa wadda ake kira Hajaru. Ya haɗa ta tare da matar shi Sara. Sara bata taɓa haihuwa ba. Sai ga wannan baiwan da ya ‘yanta ta, ta haihu. To shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam cikin horon Allah ya ɗauke Hajaru tare da ɗan ɗanta Ismail ya kawo su a garin Makka ya aje. A lokacin garin Makka babu kowa. Ya kawo su ya aje. A lokacin kuma ya daidai da a ƙasar Yemen inda nan Larabawa suke zaune, an samu wata ambaliyar ruwa, dam ya fashe, Sailul Arim.
Dam ya fashi, sun watse sun bi uwa duniya. Ɓangare daga cikinsu sai suka zo suka samu Annabi Ismail da mahaifiyar shi gindin Ka'aba zaune. Babu kowa a lokacin sai su biyu, sai suka taya su zama. A wannan zaman ne garin ya bunƙasa ya zama garin Makka. A nan ne aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kun ga Annabi Muhammad jika Annabi Ibrahim ne. To matar shi kuma Sara tana can zaune tare da shi. Sai gashi Allah ya azurta ta, ita ma ta samu ciki ta haihu. Aka sanya ma ɗan suna Ishaq, shine Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam ya girma, ya yi aure, ya haihu, ya haifi ɗan ɗa, sai ya sami shi Yaƙub. Shi kuma Annabi Yaƙub ya haifi ‘ya'ya 12 gami da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. A dalilin Annabi Yusuf, ‘yan uwanshi sun jefa shi rijiya. Annabi Yusuf ya kwaso ‘yan uwanshi ga baki ɗaya mayar da su a ƙasar Egypt ko Misra, tunda ‘yan uwanshi sun jefa shi rijiya. Matafiya suka tsince shi suka sayar da shi a garin Misra. Ya tashi can, Allah ya ɗaukaka shi ya zama wani babban mutum a garin Misra. Ganin ya zama babban mutum, ga ‘yan uwanshi can zaune cikin Sham suna wahala, sai ya kwaso su daga ƙasar Sham ya mayar da su a ƙasar Misra suka zauna. Suka zauna tsawon kusan shekaru 450 a ƙasar Sham, a ƙasar Misra, har wucewar Annabi Yusuf. To waɗannan su ake kira Bani Isra'il, saboda Annabi Yaƙubu shine Isra'il, ‘ya'yan shi su ne Banu Isra'il. Gida 12 ne, su ne suka ci gaba da yaɗuwa a cikin ƙasar Misra. To sai zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya zo kira su ga hanyar Allah. Suka karɓa mishi, aka yaƙi Fir'auna. Daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da Fir'aun. Sai aka ce, to ai ba ƙasar ku bace nan, Misira zamanta kuka shigo. Dalilin kakanku Annabi Yusuf, shi ya janyo Isra'ila ya kawo shi cikin Misira. Ku tashi ko koma ƙasar ku ta zama, inda aka haifi Isra'ila ɗin shine ƙasar Sham. Wanda shi ma mahaifin shi matafiyi ne, zama yayi ya tarar da mazaunan garin Falasɗinawa, ba ainihin ɗan asalin garin ba ne. An fahimci wannan? To a ƙarƙashin wannan aka ce su koma ƙasar Sham. Suka kwashi ya nasu ya nasu da matansu da ɗiyansu da kayayyakinsu suka bi hanya. Sai da suka iso bayan gari. Aka ce to a tsaya. Ga alama wannan shi yadda muka zauna mun ji akwai motsin mutane ciki, aje a dibo. Lafiya? Annabi Musa ce to kowane gida ya ba da mutum ɗaya, dama gida 12 ne ko? Adadin ɗiyan Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam. Kowane gida suka ba da mutum ɗaya matsayin representative aka shiga. Gabanin a shiga, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tare su. Ya ce to ko kun ga abin da ya fi ƙarfinmu kada ku faɗa musu, kun san su da tsaurin kai. Ku ce musu ai babu matsala, ana iya shiga a yaƙi. Har sai in sun fito fagen daga sun ga abin da suka gani, ba makawa dole su dage a yaƙin. Kuma Allah ya muna alƙawari idan muka yaƙi zai ba mu nasara. Shi ne suka shiga. Da suka shiga suka ga abin da suka gani, sai suka tarar da mutanen garin sun fi su ƙarfi, sun fi su girma, sun fi su ƙwari. Ayya, sai suka komo suka walwala alƙawali, sai fa mutum biyu daga cikinsu. Sauran suka zo suka kira ‘yan uwansu suka ce, to wallahi kun ji Musa ya ce mu ɓoye muku, amma mutane ne masu ƙarfin tsiya, ga makamai nau'i daban-daban, wallahi da mun shiga za su mamake mu. Shi ne suka faɗa ma Annabi Musa cewa fihi qauman jabbari na ko?
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخرون.
Suka ce ya Musa, jabbari na yake, lalle ya Musa cikin wannan garin akwai mutane waɗanda suke masu ƙarfin tsiya, don haka mu ba mu shiga a cikinta, wannan ƙasar ta Misira Wannan ƙasar ta Sham ba za mu shiga a cikinta ba, har fa sai in sun fita a ciki. In sun fita to muna shiga mu zauna a ciki, in ko ba su fita ba fa, suka ce ya Musa ba za mu, Annabi Musa ya talallashi. Suka ce kai ya Musa, fa zahab anta wa rabbuka faqatila, je kai da Ubangijinka koyo yaƙi. Inna hahuna qa'idun, mu fa nan da kake gani muna nan daren daƙin ba za mu shiga ba. Ka je can ku yi faɗan da kai da Ubangijinka. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya buga musu ɗemuwa. Wannan ɗemuwar tasa har yau ba su samu gari wanda suke zama a cikin shi gari ɗaya ba, ko sun zauna wani gari za a kore su. Akwai bayanai masu muhimmanci ƙwarai dangane da Yahudu. Akwai wasu ajandodi da ke ga Yahudu kan wannan duniyar. Akwai littattafan Yahudu irin su Protocol of Zion, irin su Talmud, da kuma littattafan da suke ƙarya suna intisabin kansu da su. Akwai kuma shurur waɗanda Yahuda suke barbaɗawa a cikin ƙasa, kama daga hanyar boko ma har zuwa ga hanyoyi na rayuwa na yau da kullum da muke kallo. Akwai abubuwa da dama waɗanda za mu ji su gobe insha Allahu ta'ala. Abubuwa ne masu ban tausayi waɗanda za mu ba kanmu tausayi. Domin ko yana da wuya ka ga gida face waɗannan abubuwan sun kai cikin gidan. Yana da wuya ka ga gida face ba da waɗannan tsare-tsaren ake gudanar da gidajen ba. Sharura ne masu yawa, wanda akwai ɗan ɓargace kaɗan na bayanin Dajjal wanda ba mu taɓa yi ba a nan, da kuma abin da ya shafi Yajuj da Majuj inda ba mu taɓa magana a kai ba, domin ba zan maimaita abin da muka sha karantawa a nan ba. Zan ɗan zagayo ne ta wani ɓangare, wani abu wanda mutane sun gafalu da shi, wanda ba su san shi ba, wanda ya shafi Yahudu. Domin waɗannan Yahudawan babu shakka su ne ansarud Dajjal, da su ne Dajjal zai yi amfani ya yaƙi duniya, da su ne Dajjal zai yi amfani ya cimma guri ne. Sannan waɗannan Yahudawan kuma suna da ambato a cikin ayoyin Alkur'ani, suna da ambato a cikin hadisai, waɗanda ƙarƙashin waɗannan ambaton idan ka tattara su za ka fahimci wani al'amari mai girma dangane da su, za ka fahimci matsayinsu gare ka, za ka fahimci irin mission ɗin da ke gare su, abin da ake kira New World Order. Wallahi wannan New World Order Allah ya karantar da mu cikin Ƙur'ani, kuma annabi ya muna kashe da shi. Za ka fahimci wannan. Sannan akwai mathematical aspect nashi, abubuwa masu ban mamaki, waɗanda idan kan lissafa, kan lissafa, kan lissafa, ka dibi abin da ke gabanka, ka dibi lissafin da kake cikin Ƙur'ani, wallahi za ka ƙara imani da Alƙur'ani, kuma za ka ƙara sanin waɗanne irin mutane ne kake zaune tare da su. It's a Quranic mathematics game da Yahudu. Wallahi yawa yawa daga cikinmu ma za mu zubar da hawaye. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu tafarki madaidaici. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga tafarkin Yahudu da Nasara, ya sanya mu cikin waɗanda ke shiga aljanna cikin jama'a ta farko, tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki.